Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah na cikin tsufa fuskar yarinta. Na ko na hajiya. Wayyo Allah. Ina hajiya?
Ga wata.
Wallahi kina ji? Yau ba matan nan kayan na fito ba. Yau kin gani na yawon barbaɗa na fito gidajen matan aure na zan shiga ɗaya bayan ɗaya. In so in ji ya suka kwana, ya suke, ina ake ciki. Na ce bari in fara ta nan. Hajiya, wai ya kuka yi da Jamila akan maganar da na gaya miki yaya? Ko ta miki taurin kunne ba ta ɗau maganar da kika gaya mata ba? Na zo in ji ya kuka yi.
Ni dai wala ban so zuwan ka ba saboda ka zo ka sake tayar min da hankali ka ɓata min rai ko? To na je na gaya mata kuma ta ƙi yadda. Ta ƙi ɗauka amma na barta da duniya.
A'a, Hajiya, kin gaya mata fa ta ƙi ɗauka.
Ƙwarai.
Ba ke ce mahaifiyarta ba ne?
Ni ce.
A'a Hajiya, ai ba.
Ka san yaran yanzu ai ba sa yarda da maganar iyayensu sai ta ɓaci sannan kuma a zo ana da na sani.
Haka ne. Hajiya, ai ba a yi haka ba. Ba kya yanke wannan ɗanyen hukunci a kan ƴarki ba. Hannunki fa ba zai taɓa riɓewa kina ji kina gani ki guntule shi ba. Lala lala Hajiya, la ba'asa. Yadda duk abun kunyar da ta ɗauko ba fa ita za a zaga ba, ke za a zaga aka ce kina gani kina ji wani abu ya faru da Hajiya, wannan abin bai ba hukunci ne ya ɗan tsauri da yawa wallahi.
Yanzu abin da nake so da kai ka tashi ka fita.
To, In fita.
Eh. Eh.
To Hajiya, ai abu ɗaya ne bai kai biyu ba. Shawara zan baki kyauta ba tare da ko sisin ki ba wallahi. Hajiya, abu ɗaya zaki ki huta takaici. Abu ɗaya ne. Ki samu Jamila ki ce Jamila Allah ya tsine miki albarka, Allah kwashe miki albarka. Jamila za ta nutsu. Idan wannan bai miki ba sai tana bacci tana munsharin nan nata ta saki labba tana munshari, ki ɗauko zindimemiyar taɓarya ki samu daidai maɗigarta tana bacci ki rafka mata, kina rafka mata wallahi tana farka tana ganin jini za ta ce ta tuba ta ba Allah ta bi ki.
To ka ga shawarar taka guda biyu ba wanda zan ɗauka.
To.
Kuma ka fita daga nan. In ban rafka mata ba kai na rafka maka a kanka.
Ni ɗin kuma daga shawara sai abin kirki haba Hajiya za ta fito ne.
Kai kuma nake gaya maka. Kan kuma ganin ka a nan da ce maka munafiki.
A'a. Amana, amana kawai ko?
Ai cin amana ake a fim ɗin amana.
Eh.
Bidiyo ne dan yi mana a tsaye na TikTok ne ka san a tsaye yayi.
Ni kuma baran hana da hoto. Ni kuma baran cire hoto.
Eh, yi mana
Yawa iya wurin zaki ta ja. Recording? I'm recording sound. Pick up.
Action.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ba mu gaisa ba, ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya? Ya gida? Na ce nan ne gidan su Jamila wacce ta aure fa.
Alhamdulillah. Nan ne.
Ashe zan gane gidan wallahi.
Lafiya ne ko?
Lafiya lau Hajiya.
Ina fatan ba wani abu ta yi ba.
Wallahi ta laifi ba ta laifi ba.
To.
Amma dai da kika ɗauki abin da ya haka ne. Wallahi maganar ta ake ta yi a gari majalisa majalisa ko ta ina Hajiya ana ta magana wai dan lalacewa wai Jamila ta ina ta tafi gidan su ƙawarta Zara ta taya ta zaman aure.
Zara ce ta jikin Jamila ta zaman aure?
Wallahi.
Dama wani abin da na hana Jamila bata hana ba kenan ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a garin nan zancen ake ta yi.
Wallahi Hajiya, kusurwa ko da ina gabas kudu arewa gabas da yamma duk wani waje gidan taron biki maganar ku ake ta yi, tsoro ake aje a gaya muku. Kowa ya yi kus da bakinsa. Na ce to ai zamantakewa ba ɗaya ba.
Gaskiya.
Ciwon ku ciwo na ne. Na ce ya kamata yanzu in same ki in gaya miki.
Haka ne. To yanzu ka ga wannan maganganun ma kawai a bashi. Yanzu hijabi na zan ɗauka kawai tafi gidan je. Duk irin bala'in da zan da masifa ita bar gidan nan yau.
Kuma Hajiya, duk inda zaki shiga ki fita abin nan ki daƙile shi. Mu fa musulmai ne.
Gaskiya.
A cikin musulunci muka taso kuma muka rayu. Don haka Hajiya wannan abin lala lala ba a sakar ki yadda.
To yanzu kawai a bar maganar nan kawai ka ga bari in tafi in je ɗauki hijabi na in tafi.
To kai ga ba ki siya ba.
A'a, ina son sun sai riga lokaci ya ƙure gara in tafi can ɗin dai ko?
To ga magani.
A'a.
To. Da ce ba.
Wai ya ce ga sun ce da.
Eh.